أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في ديننا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah wanda ya ba mu dama muka ga wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a, Juma'a 1 ga watan Zulhajj. Allahu akbar. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1000, ita shekara ma ta ƙare ko? Ko ba ƙarewar ta bace wannan? Za mu shiga sabuwar shekara insha Allah ta'ala bayan wannan watan. 1445, za mu shiga 46 in Allah ya kai mu. To Allah ka nuna mana. Wayannan ranaku da muka shige su yau ɗin nan suna daga cikin ranakun da suka fi girma a musulunci ko a ranakun rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Malamai sun ce in dai magana yini ne kam, to wayannan sun fi. Saboda haka manzo Allah ya ba da shawara, ku samu aikin alkhairi da za ku gabatar a cikin wayannan ranaku. Na'am, ku samu aikin alkhairi ku gabatar a wayannan ranaku. Na azumi ne, kyauta ne, sake fiska ne, magana mai daɗi ne, ba sai kuɗi ba ne kadai. Sada zumunci ne, taimakon wanda baya iyawa, taimakon ga wanda ya gaza, gajiyayye da makamantansu. Karatun Alƙur'ani, tasbihi da tahmidi da tahlili da tamjidi, salati ala nabi, dukkan wayannan ayyukan alkhairi ne. In baka samu wancan ba, ka samu wannan. In baka ka haɗa kuma du, wanda ya haɗa du ya fi samun daraja da samun falala. Kuma da zato, sa tunani a cikin rai, Allah zai min gafara, zai min rahama. Domin Allah yana gonjon rahama a wayannan ranaku. Gonjo ne ake yi. Kayan da akan ana gonjo ba kaya mai tsada sai a mai da a karya farashi ba? To haka ake yi a wayannan ranaku. Karya farashin rahama ake. Ana ba wa rahama, ana yanta bayi. Ranaku da suka fi yawa aka yanta bayi wayannan ranaku, musamman ranar Arafat kuma. To Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka. Kuma ka ba mu ikon gabatar da aikin alkhairi. Wannan ma da muka zo nan yanzu yana daga cikin aikin alkhairin da za mu gabatar a cikin wayannan ranaku. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Maganar rago shi ma aikin alkhairi ne. Dan samu a wayan ranaku, ranar sallah kuma ba abun da Allah yake so kamar sa. Na'am, ba wanda ya ce ka yi azumi ran sallah, amma akwai wanda ya ce ka yi yanka. In ka samu, falillahi alhamdu, in baka samu ba shikenan ka hakura. Dama ba dole ba ne. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا عثمان بن أبي شيبة، حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم، إبراهيم النخعي yake nufi، عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا أنه الحج. Mun fita da manzon Allah da niyan aikin haji kadai. Kun ji ko? Ta. Falamma qadimna tadawwafna bil bait. Da muka zo muka yi dawafi. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yakun saqal hadi an yuhilla. Manzo Allah ya sa duk wanda bai zo da hadaya ba ya fita daga cikin harami. Fa ahalla man lam yakun saqal hadiya. Wanda bai zo da hadaya ba sai ya fita daga cikin harami. Wato ya yi tamattu'i kenan. To wani hadisin ba zahirin sa ake tafiya kan shi ba, domin ita Ummul Mu'minin Aisha ai ba ta yi dawafin ɗakin Kaaba ba. Amma ga lafazin qadimna tadawwafna bil bait. Wato tawagar da muke tare da su suka yi, shine bata zare kanta ba, don da akwai first class na hadisin da ya nuna ga abin da ta yi ita. Duka ana nufin wanda aka zo da su ga halin da suke ciki. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wanda ya zo da hadaya. Me yasa sai wanda ya zo da hadaya? Dama an lizimta wa wanda zai kirani hadaya, ba mutamatti ba ne yake da hadaya? Eh, ya kace ai hadaya guda biyu ne. Akwai hadayan sadaka ta ɗau'i, akwai ko hadaya ta laifi. Ai wanda ya yi hadaya a tamattu'i na laifi yayi. Shi ba mazaunin Makka ba. Na me zai samu daman kasancewa mutumin Makka? Ya sauke likafanin da yake kan shi nan. Na'am. Ya shiga kayan gari, ya yi wanka fefes abin shi. Duk wannan Ya wanka da sabulu, ya je gun matarsa, duk wannan ba halatta wanda yake cikin haramin aikin haji ba. Inda yana cikin kiran da yana taba ɗaya daga cikinsu hadaya, kaga za mu ci nama kenan da yawa. To wannan na hadayan na mutamatti'i, hadayan penalty. Amma hadayan mutadawwi'i, to asali su tun ranakun jahiliya suna cewa yin umra cikin ranakun aikin haji wato abu ne mamnu, yi me umra a ranakun aikin haji. To yanzu wanda ya zo cikin Zulhaj ko ƙarshen Zulƙada, duk ma a hadisi zai zo nan gaba, manzo Allah ya fita Zulhajjin kanta ta yi kwana 4, saura kwana nawa a tafi kwana 4 a tafi Mina ko? Yi a yi tarbiya ran 8 kenan, saura kwana 4. To a cikin within wayannan kwanakin hudun ka zo kai umraran nan, ka fita kuma cikin harami, wato hukuncin ka hukuncin mazaunin Makka. Ya ce Allah ya ce akwai hadaya, zalika liman lam yakun alu hadal masjid al hadayan ga wanda ya zama ba dan Makka ba amma ya bi hukuncin mutan Makka. Ana kaga hadayar a fili ta bayyana ta laifi. Amma hadayar da mahajjaci zai kora daga garinsu daga ranakun da ya fita na haraminsa na aikin kirani, wancan hadayan sunan shi tamattu'i ne. To menene alaka wannan hadayar da manzo Allah ke cewa ba don na zo da hadaya ba da na canza? Sai suka ce a niyya ce. Wato manzo Allah ya fita da niyya domin duk wani mutumin da yake baƙuraishe ya sani ba a yin tamattu'i a cikin aikin hajji. Mafu? Ya ake yi? Ran ko kuma ifrad. To wannan itikadin da suke da shi, da shi suke fita dama aslan. Ana fita aikin haji da niyan qiran ko ifrad, kenan babu tamattu'i. Sai rannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so ya tamattu'in kuma yayi, ni ma ko da ba don saboda shi kuma ya kwantar da hankalin mutane. Ba wai annabi yana nuna abun da yayi shine ƙasa, wanda ya ce da shi ma ba da hadaya shi zai shine sama ba. Allah sa kun gane. Laula anni ahadaitu la ahlaltu, ba don na zo da hadaya ba ni ma da na fita daga cikin haramin nan, ma'ana da na zama mutamatti'i ko ni ina sa kuna gane me nake faɗa ma? Yawwa. To wannan matsalar malamai fa kun san za su samu cece ku sha nan gu. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya fi zaɓarsa aikin haji na farko shine na ƙarshe, ba wani aikin haji ya taɓa yi ba, ba zai sake yin wani ba, amma Allah ya zaba masa abin da ya zama shine ƙasa. Ko ba ku gane ba? To menene burin nan da yake yi da ya canza? Ka ce a wannan don hada zukata ne, domin mutanen da suka zo cikin sahabbai akwai waɗanda da aka ce musu yi tamattu'in nan gani suke ma kamar ba aikin hajji suka zo ba. Saboda me? Saboda a sabo ana cewa laifi ne, laifi ne, laifi ne, sai kwatsam yau a ce kuma a yi, kuma ba da wannan niyan aka fita ba dama. To zai zama na su gani suke kaman ba ma aikin hajji suka zo ba. To don saboda manzo Allah ya samu a zo kusa tare, zukata su haɗu, sai ce ai wannan abun da kuke cewa da ba ku yi shi ba ma, saboda muhimmancinsa ni ma so nake nan irinsa, don me? Na'am, ta'alluful qulub. Amma dai babu yadda za a ce aikin haji da Allah ya zaba annabinsa ya zama shine ƙasa, wanda ya zaba wasu kuma ba ku duba abin da ya jingina rashin fitansa daga haramin shine koran hadaya. Koran hadaya ba wajibi ba ne aslan. Daukan hadaya daga garinku ka tafi aikin haji dole ne? Ba dole ba ne. To yaya za a yi abu da ba dole ba kuma a jingine shi shine sharaɗin cikan abu na dole? Kun gane wannan magana? Cewa da na canza ifradi ko ba don hadaya ba. To, ku kuwa waɗanda suka zo da hadaya duka kuma ku zauna nan inda na haƙura. Waɗanda ba su da shi an ba su dama su canza daga ifradi zuwa ne Zuwa tamattu'i. Suka ce a wannan hadayar ba ita bace gaya. Al-ghayatu shine gaba, yin gaba da niyya. Ya riga ya niyya kuma ba da zai warware. Ibada ce da ba ibada ce ifradi. To na ya kenan ya warware ifradi fa ya koma tamattu'i, kaman ifradi baya yi ne. Allah sa kun gane. Sai ya bari saboda ifradi yana yi. To ayyuhuma afdal? Suka ce fal afdalu ma ahalla bihi Rasulullah. Ya fita? Ai Ali ibn Abi Talib da ya fito radiyallahu anhu wa karrama Allah wajhahu, da ya fito daga Yaman da hada ya zo. Da hada ya zo, to da niyan me ka zo? Sai ce na yi niyan aikin haji da annabin Allah ya yi. Duk kenan magana ya gare. طيب. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun saqal hadiya an yuhilla. Duk wanda bai zo da hadaya ba, shikenan daga ya gama umra ya fita daga kayan harami. Qadimna fa ahalla man lam yakun saqal hadiya. Duk wanda bai zo da hadaya ba sai ya yi me? Sai ya fita daga cikin uniform. Wanda kuma ya zo da ita hadaya fa, to hadayar ma kuma an gama duk suka zo da ita. Akwai hadisi zan zo in banda manzon Allah da Ali ba wanda ya zo da hadaya. Amma shi yanzu Allah ya zo da su da yawa, sun kai 100. Kuma kun ce mana bai da kuɗi? Na? To wannan kwa ce ku ce. Dambarwa. An ce annabi bai da kuɗi, ina ya samu hadaya raƙumi 100? Raƙumi 100 ko yau wasa ne? A yau tsadar da ake yi nan, shanu 100 fa. Saniya 100 fa, kaddara ma bata ƙoshi ba. Miliyon na za a haɗa a wurin? Miliyoyi da yawa. A dinga sayan saffa 'yan 200. Na za su 200 fa ƙanana na fa yanzu. Na? Na? Yau, nawa ake sayan na layya yanzu? 250? Nawa ka sai naka? Shi yasa kake fa 250. Ba zancen 250 ake yanzu ba. 300, 350, 400. Mafhum? Eh, haka ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ce mai kuɗi ne, na'am. In ka ce talaka ne, na'am. Me mai da shi talaka bayan mai kuɗi ne? Ka ce kyauta. Abun zai zo, amma baya rigewa. Lokacin da yake hannun shi, mai sunan shi? Lokacin da ya rabu da shi, mai sunan shi? Kaga ya haɗa biyu duka. To. حدثنا محمد بن يحيى بن الفارس الذهلي، حدثنا عثمان بن عمر، أخبرنا يونس عن الزهري عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت لما سقت الهدي. Manzo Allah ya ce, da wannan lamarin nawa da nake cikin nan, da an ban dama. Shi ne kawai ma'anan law istaqbaltu fi amri mastadbartu. Da zan samu dama na yi yadda nake so ne. Wannan duk kwantar da hankali ne. Da na fita daga cikin niyyar ifradi, na dawo niyyar mutamatti. Saboda kwantar da hankalin sahabban da suka yi tamattu'i, gani suke kaga ba yadda za a ce annabin Allah na wani abu daban, kai kuma kana wani abu daban, amma kana filin daɗi, ba zai yiwu ba. Kun gane zancen? Kuna tare tawaga guda, amma niyoyinku daban-daban ne. Baka dinga jin kai naka ba daidai ba ne? Shine manzo Allah ya waɗi wannan don saboda ya kawo zukatansu kusa, su kwantar da hankali, nasu ma daidai ne. Na? Yace ba don kada mutanenki Aisha kwanan nan suka shiga musulunci, in na taɓa ɗakin Ka'aban nan, wata fitina ce sabuwa kuma za a kunna. Sai a ce ai ka zo da abun da tunda ka ce addini ka na Ibrahim ne, to me yasa Ibrahim ai nan ya bar ɗakin Ka'aba, me yasa kai ka gusar da shi? Wato hatta muminan sai sun samu wani abu, domin abu da yawa ya faru, mutane da imaninsu, in annabi ya kawo wani sabon hukunci sai su dinga rawa, ko ba saboda sabo. Misali, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraji, da ya dawo, da ya ce musu ya je Baitul Maqdis, ya rage ma maganan tukunna, ya fada, ya auna musu da mudun da za su iya ɗauka. Ya ce ai jiya na je Baitul Maqdis tare kuma aka isha din, ba jirgi fa, ba helicopter fa, ba fa mota.
Ya ce muna nan da asuba mun yi isha da ku muka rabu, na shiga gida ce muku ai jiya na je Lagos na dawo. Kace a mafarki ne aka kalla? Na'am. Amma da yake mu mun zo wani zamani wanda wannan zamanin hakan ba abun mamaki ba ne. Amma ai a baya can abu ne mamaki. An gaya mana da fa mutane za su zauna jiran mota zuwa Yola nan daga wajajenmu nan, sai a yi sati 2, sati 3, wata ba a samu mota ba. Da kaya ana zaune ana jira, da zare da abun nan me na wiyata ɗum paali poɗɗe ɗo, da anda aka kai wa Kamaru da kore da butoci na da na duman nan, na da butan duma da kore da ake yi ana kai su ƙasar Kamaru. Da ba shine business da ake yi ba. To ana jiran roka mai na itacen nan, sai a yi wata shur babu ita. Bai fai kai fa shekara 70 ba baya. Mubi daga Biu zuwa Gombe ba mota. Kun gani? Kaga mu yanzu an ce mana ai an je, ka je Baitul Maqdis jiya da ka dawo, wa zai kula ka? Ba wanda zai kula ka. Nawa ne ticket ɗin? Nawa ne flight ɗin? Kwata-kwata awa 5 ne. To dare kuma yana ɗauke da awa 12 ne. Awa 5 zuwa, awa 5 dawo, har da extra awa 1. Mu bar awa 1 extra a wajen struggling na airport. Amma dai tabbas ba wanda zai mamaki. Amma su kuma ka tsammani a wurin, manzo Allah ya ce musu, "Ai na je Baitul Maqdis jiya da daddare." Suka ce, "Kai ɗin? Ba kai muka isha da kai nan ba?" Eh. Suka ce, "To, mun ji." Wasu da suka koma gefe suka ce, "Wannan al'amarin nan, gwannan fara mai da hankali kansa da wuri-wuri. Harka nan zai ɓaci. In ba a yi hankali ba, sai mutane sun shiga, sun shiga kuma a je a samu abun ba haka yake ba." Annabta ta fara rawa a cikin zukata. Kai wasu ma suka ce su sun fasa addinin ma. A dalilin fa an je Isra'i. Kaga wani abu manzo Allah zai ce, "Eh, a bar shi haka. Tunda ba dole ba ne aslan. Ɗakin Ka'aba ba dole ba ne sai an gusar da shi daga ginin Ismail." Lokacin da Abdullahi ibn Zubair ya zo yana sake ginin ɗakin Ka'aba, mutane suka ce masa, "Ai manzo Allah ya ce ba don mutane ba su daɗe da barin harkan gargajiya na shirka ba, da an gyara ɗakin Ka'aba nan. Kai ka gyara yanzu an daina kallo wancan." Sai Abdullahi ibn Zubair ya ce, "To yanzu kuma wata matsala ta fito sabuwa. In na zo ni a matsayina na shugaba na canza, kun san wani can yana tsugune a Sham, shi ma shugaba ne, ko ba haka ba? Idan fa siyasa ta juya, ko gwamnatin nan ya faɗi, mulkin ya fita daga hannunmu, ko na rasu, ko aka kashe ni, duk kowane irin abu zai iya, anything can happen. Wani sarkin hakan bai mai ba, shi kuma zai buge nawan ya ce zai mai da shi inda annabi ya bashi. Zai ce wannan wurin zai zama masarautar Kano. Na'am, wurin wasan masu mulki shine zai zama. Ba ga yanzu da aka fitar da shi daga harkar girman da yake da shi da ba, me ya zama yanzu? Mal'ab. Sai ya ce kar ku mai da ɗakin Ka'aba mal'aban lil muluki. Yayi wannan fatawan. Daga baya shi ma Imam Malik sadda ya zo, a baya Banu Abbas suka zo suka tambaye shi, ya ce musu fatawa ce. Ya ce in kun ce za ku mai da shi kuna da wannan daman, saboda wancan hangen da annabi yake yi yanzu babu shi, na cewa mutane ba su daɗe ba cikin shirka, sun daɗe yanzu cikin musulunci. Haka ne? Amma ku sani cewa akwai gaba tsakanin gwamnatoci. Gwamnati in wata gwamnati ta yi, farkon abin da za su fara shelantawa ruguza wani abu da wancan gwamnati ta gina. Shine. Saboda haka in kun sa shi haka, ɗakin Ka'aba ya koma wurin wasan masu mulki kenan. Sai Harun Rashid ya riƙe wannan fatawar, ya sa shi doka kar wanda ya taɓa ɗakin Ka'aba. Kuma ya sa ku gani har yanzu Hijiru Ismail na nan kewaye, sauran ɗakin Ka'aba yana zaune abunsa. Kaga wannan larurin ya gushe, kuma wani larurin sabo ya zo, aka haƙura da shi. Manzo Allah ya ce to wannan haramin da na yi, wanda Allah ya zaɓa min ɗin, bari in kwantar muku da hankali, ko ni kaina ma ban gina irinsa ba. Ba magana ya ƙare ba, amma ya fita? Kace mai arama kace ya fita? To baka tare da mu. Ya fita daga haramin? Madalla. Yana nan cikin ifradinsa. Saboda haka ifradi shine babba. Al-afdal a cikin anniyan aikin haji shine ifradi. Me yasa? Me dalili? Shi annabi Allah ya zaɓa masa. Ko? Wancan kuma ya halatta a yi shi saboda annabi ya ce za a iya yi, ya ba da dama wasu suka yi. Ina fata mun fahimta.
Tayyib. Wa alaikum assalam. Asali inda kaga wannan ɗan ginin nan, nan ne ginin ɗakin Ka'aba. Shi yasa aka bar shi haka. Da zai yi ne ɗakin Ka'aban ya zo har wurin. Shi ne asalinsa. Yanzu shi yana ciki kenan yanzu. Na'am? Shi yasa suke hanawa. Saboda ba a yin sallah cikin ɗakin Ka'aba. Amma akwai riwayoyi da suka nuna ɗakin Ka'aban kansa kuma za a yi sallah ciki. Don saboda amma da an ruwaito ranan shiga Fathu Makka, Bilal ya zo yana ba da labari ce mun yi raka'a biyu da manzon Allah wajen al'amudai. Kaca? To tunda manzon Allah ya yi nafila cikin ɗakin Ka'aba, Hijru Ismail don ɗakin Ka'aba ne a iya yin sallah cikinsa. Cikin Ka'aba ne a yi sallah cikinsa. Ina fatan mun fahimta. Abin da aka hana samansa. Suka ce saman ɗakin Ka'aba a wannan kan ba zai ba, ko tsuntsu ne in ya getta kuma ba zai ba da labari ba kuma. Akwai wani wuri da ake ce masa menene a wani tsibiri, na manta, triangle ko? Bamuda ne sunan shi ko Baminda ne? Bamuda ko? Ai har an ce har yanzu in jirgin sama ya getta wurin ba a samun labarin shi kuma. Haka ne? Kuma wannan ai ba ɗakin Ka'aba ba ne. Malamai suka ce ɗakin Ka'aba yana facing na Baitul Mamur ne. Haka ne? Da Baitul Mamur zai rifto, kan ɗakin Ka'aba zai rifto. Waye isa ya getta tsakanin nan? Ba hali ai. Kace ko tsuntsu ne ya bi wurin, sorry kenan sunan shi. Bellantana jirgin sama ya gwada mana. Saboda haka ba a sallah samansa. Amma idan laruri ya kai za a yi nafila raka'a biyu cikinsa ba matsala ba ne. Don saboda Bilal ya ruwaito cewa sadda muka shiga manzo Allah ya nafila raka'a biyu. Mafhum? To mu je. Qala Muhammad ahsabuhu, ina zato, qala wala halaltu, da na ma fita daga cikin haramin, ma alladhina ahallu min al-umra, da na zama mutamatti'i ni ma. Sai bayan mun gama dawafi na kudumi, ma yi sa'ayi, kaga umra ta kare kenan, na zo na yi aski ko na yi nafila, na yi aski, na sha Zamzam, na fita nema in cire wannan kayan in sa kayan gari. La halaltu ma alladhina hallu min al-umra. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن أبي الزبير عن جابر. To dama kun ga mafiya yawan hadisan aikin hajji na gaya musu daga Ummul Mu'minin Aisha sai Jabir ne. To yanzu mun fara shiga hadisan Jabir kenan. An Jabir bin Abdullah qala aqbalna muhillina ma'a Rasulillahi. Mun taho da manzon Allah, muka taho muna niyya daga murya da talbiya da manzon Allah, kuma na haji kadai muka yi ifrad. Kaga Jabir kenan shi ma ifradi ne. Fa aqbalat Aishatu muhillatan bi umra, ita kuma Ummul Mu'minin Aisha ta zo da niyyan tamattu'i. Hatta idza kanat bi Saraf, hasan da zo wuri wani mai Saraf a can Madina ne, sai ya ce nan arakat, nafisat, hadat, duk ma'anar su ɗaya ne. Hatta idza qadimna dufna bil Ka'aba, da muka zo muka fara aiki, muka yi dawafi wa bis Safa, muka yi sa'ayi, kaga nan ya bashi ma'anan dawafi duk biyu. Dufna bil Ka'aba wa dufna bis Safa wal Marwa, ma'ana sa'ayna sa'yan baina Safa wal Marwa. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ba mu umurni an yuhilla minna man lam yakun ma'ahu hadyun. Yace manzo Allah ya ce to duk wanda bai zo da hadaya ba, to yana da dama yanzu aikinsa ya ƙare, ya koma mutumin gari, ya fita daga wannan uniform din ya shiga kayan gari. Wanda kai ke da hadaya fa, nan ya zauna nan da uniform din a jikinsa, saura kwana 4 ne kadai, ya je share wasu kuma huɗu a can ba, ko biyar ko shida. Haka ne? Ga Mina ɗaya, ga yinin Arafa da dawowa a kwana Muzdalifa biyu, dawowa Muzdalifa a kwana washe gari a wuce cikin Minan kuma a fara jamarat. An gama jamarat a wuce ɗakin Ka'aba, a je a yi ɗawaful ifada, a dawo, a dawo maza maza Mina, a dawo Mina rana, a duk ranar sallah ne wannan. Washe gari ranar sallah na biyun sallah a yi jifa kawai, ta ci gaba da zama. In banda Allah ba zai saka wannan aiki? Dutse ƙwaya bakwai kadai, kuma baka isa ka je ko ina ba.
In banda masu larurin kiwo da masu larurai wanda aka yadda musu. Haka ne? Wannan abun inda za ka gane musulunci miƙa wuya ne kawai. Kawai. Ni ban ga wani aiki da za ka je na jifan duwatsu ƙwaya bakwai a ta zama kuma a wurin a awa 24 sai gobe ka nan kuma ka ƙarasa su kan ka tafi ma. Na? Babu. Kuma ba haka annabi yayi ba. Yi zaman ka a wannan wuri yana da muhimmancin gaske. Wannan wurin nan ne inda annabi ya ɗaura yarjejeniya tsakaninsa da mutanen Madina akan magana a Aqaba al'ula ɗin nan. Farko wancan Aqaba ta kusa da Makka ɗin, al-Aqaba al'ula, kamar ka gangaro ta biyun da ta uku, allati ala hududi Makka, ita ta farkon, ita ta kusa da Makka. To a nan manzon Allah da ya haɗu da mutanen Madina sadda suka zo su hajin mushrikai, ya gwada ma suna zuwa aikin haji su kam dama, har Arafa suna zuwa. Amma kawai annabi ya canza abun daga kafirci ne zuwa musulunci. Amma kowane abu ana yin shi. Mam da manzo Allah ya dawo, ya magana da su, ya zo da Abbas dan Abdul Muttalib baffansa da Abubakar Siddiq sahibinsa. Suka same su a rumfa a Zimajaz, wata kasuwa ce a kusa da ɗakin Ka'aba ake cin kasuwar. To annabi yana bin rumfa rumfa yana kira mutane zuwa ga addinin Allah, ƙabilu ƙabilu, kamar dai kake yi gani yanzu 'yan Najeriya baƙaƙe daban, farare daban, 'yan Afirka daban haka. Da suka zo, manzo Allah ya tsaya tsaya kansu, ya tambayi Abbas dan Abdul Muttalib, wayannan fa? Suka ce wayannan wato 'yan uwanmu ne, 'yan Madina. Ya ce, ah, Madina can cibiyanmu kenan ta ɓangaren kakanni, wajen kawunanmu a Banu Salama, Banu Salima. Sai Abbas ya ce haka ne. Sai na Abubakar ya ce masa, kaga wayannan mutane nan, mutane masu sauƙin kai ne, mutanen Madina, na yi harka da su a harkan kasuwanci, mutane suna da sauƙin kai, wato mu matsa kenan mu kawo musu tallar musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ni ƴan uwana, ni annabin Allah ne, Allah ne ya turo ni in fidda mutane daga cikin bata zuwa shiriya, daga bautawa mutane zuwa bautawa mahalicin mutane, in fidda su daga takurar rayuwa zuwa yelwan tashin yelwan lahira. Bayi da ko sisi yana cewa zai kai su yelwa, wannan ma ba sa yadda. Sai ɗayansu As'adu bin Zurara, suka ce shi ne mafi ƙanƙantan shekaru cikinsu, su bakwai ne suka zo wannan shekara. Sai ya ce musu, mu saurari wannan mutumin na abin da yake faɗa. Sai ce, kai bawan Allah, kaɗan dakata mana, kaɗan koma gefe kai da wa'annan da ka zo da su, bari mu tattauna wannan maganan kan nan, ka duba shanin Allah, bari mu tattauna ta. Manzo Allah ya koma gefe da shi da Abbas dan Abdul Muttalib da Abubakar bin Siddiq radiyallahu anhum. Suna tsaye su kuma suka tattauna. As'adu ya ce musu, kun ga wannan mutumin nan, ni kam shawara da zan baku, tunda ya furta cewa annabin Allah ne, muna tare da Yahudawa a Banu Qainuqa, a Tabuka, Yahudawa a Khaibara da suka yi mutum muke tare da su can, suna yi mana barazana za a turo annabin ƙarshen zamani su yi imani da shi su kakkace mu. Me yasa ba za mu yi sauri ba, tunda Allah ya ba mu wannan damar, mu sauri mu shiga addinin, in ma sun zo same mu a gabansu, maganan kisa bai taso ba. Na farko kenan. In ko muna ɗari-ɗari cewa shi annabin Allah ne, mai da'awan mulki ne, mai neman suna ne, to nan ma mu yi sauri mu zo mu zama mu ne waziransa na farko, ko ta ina ma abun bai bashi ba. Da ya ba su wannan shawara, duk suka haɗu suka yadda, suka ce abin da ka faɗa mana hankalinmu ya kwanta a kansa, mun yi shawara, mun tattauna, hakan za a yi. Manzo Allah ce, to abin da za a yi, kar mu yi shi a nan gun, domin Qurayshawa kafirai duk inda suka ga na je na tsaya, mutane sun fara mai da hankali kaina, zuwa suke su ɓata harkar. Allahu akbar. Saboda haka ni shawarar da zan bayar, a dinga silalewa ɗaiɗai, ku je Aqaba, can mu haɗu a Aqaba. Kaga Aqaba yana da tarihi kenan gun manzo Allah. Aqaba inda manzo Allah ya fara girka wani tunani kenan na yaɗa musulunci, a kunna shi a wani wuri daban. Sai suka dinga zarewa ɗaɗɗaya, zarewa ɗaɗɗaya, shi manzo Allah ya ɓuya, ya bi wata hanya, barauniyar hanya, alayhi salatu wassalam. Sannan ya je suka haɗu a wurin, suka masa shaffa, suka karɓi musulunci.
Ya ce maw'iduna fil Aqaba, maw'iduna, mu je mu haɗu can a Aqaba, a ɓuya, a je harkan ɓuya ke. Ka je so karɓi musulunci. Suka ɗauka masa alƙawari, suka ce to mu inna qad takhallafna qauman wara'ana, mun bar wasu mutane a bayanmu, ƙabilu ne guda biyu gari ɗaya, amma ba sa ga mashi yi da juna. Da Allah zai hore ma wayannan ƙabilun nan ta dalilin ka kansu ya haɗu, duk duniya ba za a samu annabin Allah da ya zo a baya da zai samu mabiya kaman ka ba. Allahu akbar. Amma mu za mu koma shekara mai zuwa, in mun zo zuwa za mu kwaɗaita da dattijai waɗanda masu faɗa a ji ne a cikin gari, a cikin ƙabilunmu. In sun zo sun yarda da wannan harka taka, hankalinka ya kwanta. Amma ka gaya mana me za mu samu ba mu ma wannan biyayyar. Annabi ce aljanna. Suka ce magana ya ƙare, kar ka ƙara wani abu. Suka karɓi musulunci, suka koma Madina. Shekara mai zuwa suka zo su 12. Suka zo su 12, nan ɗin ma dai akan aka yi. Har yanzu dai ba a samu istiqrari ba, aka koma can aka girka wasu alƙawura. Suka ce kai ya Rasulullahi, muka abin da muka gani ma zaman ka nan garin abu sai da ɓuya, ga can mu ne gari. Allahu akbar. Mu ne masu warwarewa, mu ne masu kwanciya, masu ɗaurewa. Ka dawo gunmu. Wannan takurar da kake ciki yanzu a nan garin a mahaifarka, a can ba za ka same shi ba. Mafiya mutane dangin mahaifiyarka ce duk suna ƙaunarka. Ka dawo, za mu dafa ma. Za mu baka kariya irin wacce muka ba 'ya'yanmu da matanmu da dukiyoyinmu. Suka yi ta manzon Allah, suka yi ta masa, suka masa. Abbas ya ce kai yara, kun ga wannan ɗan nawa, saurayin nan da kuka kallon shi, kallon ƙwayan ido nake masa. Kar ku ruɗe shi, ku kai shi garinku, ku je ku watsi da shi. Sai ransu ya bashi. Suka ce kai dottijo, wannan magana da ka faɗa ba don mun ga kusashin ga wannan mutumin nan ba, wallahi ba za mu wanye lafiya da kai ba. Yanzu ka mai da mu mutanen banza kenan. Mu zo mu samu mutum ya same mu a cikin wannan rintsi na rayuwa, mu yadda mu sa kanmu cikin rintsi. Yanzu wannan rintsi muka sa kanmu cikin Larabawa. Larabawa duk sun koma sun dunkule gu guda, yanzu za su faɗa da mu ne sai sun tarwatsa mu. Saboda menene? Mun fita daga cikin tsarin rayuwa. Mutane duk suna kafirai, suna wani abu daban, mu mun ce za mu wani abu daban. Mu yadda da wannan, kana gaya ma irin wannan maganganu. Yanzu muka ɗauka kenan za mu je mu ɗauki ɗanka mu je mu walaƙanta shi kenan, mu ba mu da alƙawari, mu ba mutanen kirki ba ne. Manzo Allah ya ce akwai haƙuri, kishi ne na ɗa da ubansa. Ya kwantar da hankalinsu, suka ce mun yadda. Suka kuma ce to kai ya Rasulullahi, abin da za a yi, ba mu san komai ba addinin ka nan, kawai haka muka karɓa, ba abin da muka sani, ka ba mu malami da zai dinga gwada mana addini. Ka duba tunani fa, duk fa nan fa ba musulmi ba ne, mushrikai ne jiya jiyan nan, amma ga tunanin da Allah yake ba su. Manzo Allah ce to ba damuwa, zan zaɓa muku malami. Sai ya ɗauki Mus'ab ibn Umair sai ya danka musu, ya ce wannan mutumin nan yana daga cikin waɗanda suka iya Qur'ani a cikin sahabbai da ke tare da su, kuma na jarrabi hankalinsa da iya zamansa da mutane da haƙuri da yake da shi, ku je ba za ku samu matsala da shi ba. Shine Mus'ab suka ce awwal man hajara min Makka ila Madina. Mus'ab ibn Umair ya koma. To da Mus'ab ya koma, wayannan dattijan sun koma, sai aikin da'awa kuma ya tashi. Mus'ab yana ba su labarai, yana karanta musu Alƙur'ani, yana jin hikiyayoyi da mu'jizoji na manzon Allah, su kuma suna talla gidaje gidaje. Kan annabi ya dawo garin Madina, babu gidan da ya rage illa akwai musulmi ciki. Na'am, da aka fara samun shekara ta zagayo, wasu suka zo ka ce alhamdulillah muka ba matsala yanzu. Dama su Sa'ad ibn Ubada ne, Sa'ad ibn Mu'az su ne shugabannin gari. Su ma sun je mun samu Allah ya taimaka mana, sun zo sun shiga cikin wannan harkar taka. Saboda haka yanzu baka da matsala. Lam yabqa daru min al-madinati illa wa fiha man yaqulu la ilaha illallah. Shikenan sai manzo Allah ya dinga tura mutane wanda suka dawo daga Habasha, su Ja'far sun dawo, su Ibn Mas'ud suka tarar da gari ba daɗi, Makka ba daɗi. Suratul Najmi ta sauka, labari saɓanin abin da yake faruwa ya je ya same su a Habasha, cewa ai mushrikan Makka duk sun yi sujjada wa Allah, kenan duk su musulunta. Ka san baƙunta ba shi da daɗi. Da suka ji labara, to na me za mu zauna baƙunta alhali garin mu an koma normal? Suka rudududududu suka dawo gari. Suna dawowa he duka, he duwatsu, sai maramarai su Abu Salama, haka suka juya kuma. Manzo Allah ya ce ku tafi Madina. Kaga kenan hijira ta fara kankama, shi annabi bai ma tafi tukunna.
Da haka Umar bin Khattab shi ma da haka ya hijira. Shi yasa riwaya nan da yake cewa Umar ya zo ya tadda mutane a zaune a ɗaka ba, kun santa ko ba ku santa? Bari in karanta tukun. Umar bin Khattab ya zo ya tadda mutane suna zaune a ɗakin Kaba, yace wadda yake son mahaifiyarsa ta zama mai ta rasa ɗanta, wanda yake son matar zama mai bazawara, wanda yake ƴaƴansa zama mai marayu, to ya bi ni na bi manzon Allah. Wannan riwayan ba gaskiya bane. Me yasa? Umar fa ya riga manzon Allah hijira, ya zai zama kuma ya ce, kuna ji, ya ce ya bi ni na bi manzon Allah? Suka ce sai dai in ma'ana ake nufi, domin annabi na nan gari tukunna, ko ba ku sani ba? Shi Umar ya hijira ne ya bayar annabi zaune a Makka, ya koma Madina don ya riga manzo Allah koma ya Makka. In ka koma tarihi, cikin mutanen da suka riga manzo Allah zuwa Makka, Umar bin Khattab na cikin su. To ba yadda za a yi kuma ya bar annabi a Makka ya ce kuma zai je same shi a Madina. Wannan matsala ce ta tarihi. Da dama mutum yana karɓar dukkan riwaya amma baya auna ta da aunen tarihi, to zai zama gata nan dai, amma ko waƙi'a ba ta tabbatar da ita. Kun fahimta ko? Tayyib. Wannan shine darajar da Aqaba take da shi na ɗaya. Shi ko manzon Allah yana bin burbushin, ko me zamu ce? Athar, me zamu ce athar? Gurabe, yana bin gurabin Ibrahim ne, domin Allah ya ce addinin na babanka ne Ibrahim. To duk wani abu da yake yi yana so ya bi diddigin inda Annabi Ibrahim ya tattaba ne. Aqaba, in kun tuna, can ne Annabi Ibrahim yake kwance bayan sun yi gini da Ismail, ko bayan ya fita zai bar gari, ya je ya yi bacci a Aqaba. Da ya bacci, shaidan ya yi mafarkin nan na cewa zai yanka Ismail a Aqaba ne ya yi. Saboda haka da ya tashi cikin mafarkin cewa wannan mafarkin ba mai daɗi ba ne, mafarki ne na shaidan ko? Ka san duk mutumin da ya mafarki yana yanka ɗansa, to hankalinsa tashi zai yi. Ashe alkhairi ne, alkhairi ne yanka ɗa a mafarki, alkhairi ne. Don gashi na Ibrahim ba sharri ya zama ba. Kun fahimta? To da ya tashi me yayi shi Ibrahim alayhi salam? Da ya tashi daga mafarki cewa wannan abun shaidan ne, ko annaba suna iya ganin shaidan ko ba sa iya gani? Da ya tashi sai ga shaidan yana tsugune a gefe, sai ya ɗau dutse sai kore shi. Shi yasa manzo Allah ya ce to a ɗauki duwatsun kuma ayi, don shi yana bin diddigin ina Ibrahim yayi. A sa a yi ma abin da yake nan. Mahaifiyar Ismail ta yi gudu, ya zo shi mace sai yi, domin me? Addinin iyayensa ne. Allah ya ce summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. To yana bin diddigin ina Ibrahim yayi, ina ya kwana, ina ya tashi. Saboda kaga Aqaba daraja take da shi. Wasu ma akwai mustashrikai, akwai wayanda suke da fikira na musulmai ne a suna, ayyukan kafirai suka aikatawa, rusa addini. Ke cewa wai wannan in banda mai da mutane mahaukata, a je wannan wuri ana ta ɗiban duwatsu kwana 3, duk milamilan mutanen da suka zo nan suna ɗaukan duwatsu suna jefa iska. Ko kai ba za ka fahimci haka ba? Shaidan ne zai tsaye yadda ya zauna a wurin ana ta wannan jifa? Ka ce a dan uwa, ai shi Annabi Ibrahim ya ga shaidan ya jefe shi ne, wannan waƙiya ce. Shi kuma Annabi Muhammad yana bin tsarin Ibrahim ne. Abinda Ibrahim ya yi, Allah ya yarda ya yi shi a matsayin addini. Ai ba neman ruwa yake ba yake gudu har yanzu a cikin Safa da Marwa. Illa ta guce, hukunci bai guce ba, hukunci na nan. Abin da ya faru kenan a cikin Aqaba. Saboda haka Aqaba, ranakun Aqaba akwai fada'il kansu sosai, amma mafi yawan mutane ba sa bayyana falalan Aqaba. Zaman nan da ake yi a Mina na wayannan kwanakin, a lokacin ka tuna Allah baya bukatan ka kai hatta juma'a kai a ɗakin ka ba. Misali, ranar sallan Idi ya zo ranar juma'a, kai kuma ka fito daga ketuwan alfijir ko kuma daga fitar rana, ka bar Muzdalifa ka gangara zuwa Aqaba. Za ka iya jifan duwatsun nan ka wuce Makka ko 12 rana ba za ta yi ba. Haka ne? Lokacin da ba gosilon nan kenan. In ka je 12, yaushe ake yin juma'a? Za ka samu ko 12 ko saura minti 5 misali a yanzu. Kaga kenan za ka iya samun juma'a fa a wurin. Shari'a abin da suka ce, ko ranar juma'a ka zo ka da mutane ka gama dawafi, Allahu akbar, Allahu akbar, za a yi me kenan? To ba a bukatan ka a wurin.
Ɗakin Ka'aba nafila ma raka biya fi 100,000 a wani wuri, amma yau farilla ma an ce ba a so a kai ta wurin. In banda musulunci, me zai saku sawara wannan abu? Kenan abun da zaka je ka yi yanzu a gun Allah ya fi zaman ka a ɗakin Ka'aba kai juma'a. Shi yasa aka ce ba a bukatan ka, su yi ta Allahu akbar din su yi gaba ka koma. To yaya kuma idan lokaci ba zai bani dama ba, na iya zama a cikin Mina a wayannan kwana 3 na ƙi motsawa ko ina, sai na gama jifa na ranan farko, rana na biyu, ayyamu tashrik duk na gama su ana ina da wannan, ina kana da wannan damar ka zauna muddin ba watan Almuharram ta ƙare ba. In dai watan Zulhajji na da sauran rai bai mutu ba, sannan ka samu ka wuce ka je ka yi dawaful ifada, ba ka da laifin komai. Yasa wasu suke zaɓen yanzu mutu ya zauna. Maliki ya tace ina annabi ai ya san ba matsala ko, to me yasa bai zauna ba? Wato kafi jin daɗin jikinka akan, wato kafi son kanka akan manzon Allah, ko ba gane ba? Shi annabi jiya yayi ne yana tsaye a Arafat, ya gangara wai za a fatu min Arafatin, ya dawo Muzdalifa, tsaban wahala, nafila ma ba a yi ba, ya kwana kashe gari ana tashi daga sallan asuba ranar idi bai je ma idi ba, haka ne? Ya wuce Mina ya je ya jifa, duk kuzarin nan yana shekara 60 da wani abu yake da kai kuma wa? Ya wuce ɗakin Ka'aba ya je dawaful ifada, ya kuma gangarawa ya dawo, duk yayi wannan abun a rana ɗaya. Ba wani ruksa da za mu bayar, kawai ka tafi. Muka ce kai, Maliku ya yi wannan maganan nan ba yanzu ya zo ba ne, shi yasa ba yanzu ba ne. Lokacin da suka yi aikin hajji su Malik in sun yawa su kai 500,000 in sun yawa, yanzu miliyon na suke zuwa wuri. Duk abin da bai zama wajibi ba za a iya kawar da shi saboda laruri na zahama, domin laruri yana halatta hatta haram, ko ba gane ba? Sauran mazahibu suka ce na mu ba za mu yadda da wannan ba, yi zamanka. Wannan bai kore baka bi manzon Allah ba, sai dai laruri ya halatta maka abunda bai zama wajibi ba wannan abun aslan. Mafhum? Ban san ku me za ku yi ba in kun je. Hatta idza qadimna suka ce wa man lam yakun ma'ahu hadiyun fa qulna hillun madha. Manzo suka ce ya Rasulullahi, mu fita daga harami kana nufin me kenan? Qulna hillun madha, kace mene? Saboda ba saba ba, saboda itikadin su ba za a yi haka ba. Na'am. Annabi ya ce alhillu kulluhu, gaba ɗaya za ku fita daga cikin harami, ma'ana za ka je gun mata, za ka sa turare, za ka kama farauta, komai ma za ka iya yi. Alhillu kulluhu, ya kore musu wannan shubha da suke cikin ransu a matsayinsa musharri'i, annabin Allah, kuma ya ce ku zo anni manasikakum. Sai ya ce fawaqa nan nisa, shikenan abun so ya samu. Fawaqa nan nisa, kenan kowa tafi gun matarsa. Ce dama a takure ake, an yi kwana 4 5 babu. Wata zayyana biɗibi ga turare, wala bisna siya bana, muka koma muka shiga tufafinmu. Yace wa baina arafata bainana wa baina wa laysa bainana wa baina arafata illa arba'u layalin, kwana 4 ya rage mu tafi Arafat. Kaga kenan suna mai kenan ranar nawa? 2 ga wata. 2 ne kam? A ai ranar 8 ake tafiya, ai ranar 9 ake zuwa Arafat. Na'am, ran 5 ga wata.
Da amarya suka tafi.
Suna da amarin, wasu kuma hadda bayi da komai da komai. Sun ma'alar yau tarwiya, sai muka fita muka yi niyya kuma. Kaga yanzu a nan shi mutamatti'i an sauke mishi maganan ɗaukan Zulhulaifa, Zatu Irqin, ya lamlamu, duk wannan ba nashi ba ne. Wannan ma yana daga cikin abun da aka ce sai yayi yanka domin ya ci bulus. Shi ba dan Maka ba ne, ya ci bulus, sai yayi maza maza ya ƙoƙari ya tura rago. To hadaya jama'a, idan mutum yayi hadaya ta sadaka, to ita kam hatta ya bulugal hadiyu mahillahu, sai a ɗakin Ka'aba kada yake. Amma na yi laifi, na je na yi wanka da sabulu tun kafin na yi dawaful ifada. Daga ranar 8 ga wata na ɗauki harami, na kwana na yini, na ji kai abun bai yi ba, zan yi wanka ta da sabulu. Amma ya yi wanka da sabulu mai ganci, To rago maza maza ka tura shi garin ku a yayanka. Wannan ka ya halatta mutum ya tura shi garin su. Amma na hadayan sadaka wannan sai a ɗakin Ka'aba. Wannan shi abin da jumhur na malamai suka tafi kan shi. Kenan ma kana can za ka yi harbo mana rago ko? To muna jira. Akwai cikin abubuwa mubahatul muhrim, abubuwan da ya halatta mutumin da yake cikin harami ya yi su. To wasu za ku ga suna cin karo da fahimtar Malik, yayin da sauran kuma duk ukun su kuma sun yadda yi. Malik kuma in ya jajirce ya ja da bayan rago ya kawo karo, sai ya ga anya ko wancan ukun duk za su kai labari kuwa. To za ku je a cikin mahzurat ko mubahat na al-muhrim za ku gansu. Wannan cikin wani littafi da nake yawan baku labari kan shi mai suna Mudawwana Fiqhul Maliki wa Adillatiha, yayi maganganu masu kyau. Za ka sa kaga Malikiya ta hana sa lema, suka ce ina za a sa lema mana, me zai hana? Ai da manzon Allah ya tashi daga Muzdalifa zuwa Mina an ɓalla ranar nan, sai manzon Allah ardafa Usama wa Bilal ya khudhu bi khidami naqatihi. Mutum biyu yake tare da su, Bilal yana riƙe da igiyar raƙumi, Usama na bayansa. Usama daga rana ta ɓalle sai cire riga sai sa ta saman kan ma'aikin Allah da niyyar mene? Ita kuma lema dama aikin mai take? A kiyasi ne. Kenan wanda yake aikin haji zai iya yin lema. To an tambayi Ummul Mu'minin Aisha, shin idan ina aikin haji cikin harami sai ƙaiƙayi ya tasan mun? Sai ta ce yo Allah ya hana mutum yin ƙaiƙayi, abin da ba kai ka tayar kanka ba. Ƙaiƙayi ai ba kai ka tayar kanka ba. Ka yi dai, ka yi mai zafin ma har sai ka ji wannan me ake raɗaɗin na ƙaiƙayin nan har sai ya fita. Suka Malik ya ce tab, kana dirzawa dotti ya fita rago. Yawwa. Ka fita ka zauna da dottinka kwana 10, kwana 20, duwa da ya rage naka. Kai wanka, suka ce a'a. Malikiya suka ce a'a, mu ma mun yadda za a yi wanka amma ruwa kadai saboda litabarru. Kar ka kuskura ka sa sabulu, kar ka kuskura ka murza dotti ya fita. Yawwa, saboda aikin da kake yi lada Allah zai baka mai girman gaske. Wato wannan dottin yau shi Allah yake so kuma yanzu, kamar yadda yake son ka da warin baki lokacin azumi. Malamai suka ce kai, warin baki lokacin azumi fa ba wai wannan na dadashin rashin tsafta ake magana ba, mai tasowa daga uwar hanji ne, shi kuma brush ba ya cire shi. To kar mu shiga wancan tafasil ko mu shiga wani abu daban. Sai ce mene? Summa ahlalna bi tarbiya, summa dakhala Rasulullahi ala Aisha. Sai manzo Allah ya shiga kan Aisha fa wajada tabki, ita da yake tana kuka. Wannan baya warware abin da muka samu hadisan farko, cewa don hadisan ba tarihi ake karantarwa ba, ana karanta hukunci ne kawai. Sai mai tarihi ne zai zo ya tsara ma shi yaushe manzo Allah ya tadda Ummul Mu'minin Aisha tana kuka. Eh, har bayan da sun yi umra sun gama ne. To in bayan sun yi umra sun gama, na me za ta yi kukan ba ta yi ba? Ko ba gane ba? In dai har bayan an yi umra an gama ne, ba hali ta yi kuka, saboda ta yi kukan kan abu biyu ne. Ta yi kukan ita yanzu ga ta ta zo sunan kawai aikin haji, ita ba ɗakin Ka'aba ko mata za su ci gaba da harkoki, kasan kishi kuma na nan zai ce ke da kika je aikin haji ma yin aikin haji kai zai ce karan ko a mata gori a ce ai baki haji da manzon Allah ba sai bayansa, wannan wata falala ce. To sai manzon Allah ya ce a kar kwantar da hankalinki, duk abin da mai haji zai yi zaki iya yi, sai dai kawai ba za ki dawafin ɗakin Ka'aba ba. Da ta dawo daga Mina bayan an yi sallah, an gaya ma hankalin da ya kwanta, ta ce ya Rasulullahi, yanzu gashi matan ka sauran duk sun zo sun yi aikin umra, sun yi aikin, ni kuma aikin haji kawai labari zai dinga yaɗuwa na yi, har yanzu kenan ina ƙasa da su. Mala da mu'amala ka wanku galai ko ya ce ita kam manzala ce to ba dama ki fita, mun karanta a baya, ki tafi da Abdurrahman dan Abubakar, ki je ki ɗauki harami a Tan'im, ki zo ki dawafin ki, ki yi dawafi, ki sa'i, ke ma kin yi umra, ga haji ga umra, me magana kuma da ya rage? Mafhum? Faqala ma shanuki, me ya same ki? Qala shani anni qad hittu, na yi jini.
Wa qad halla nasu, alhali mutane yanzu sun fita daga cikin. Kaga anan kuma hadisi ya nuna cewa sanda aka gama umra ne. To in sanda aka gama umra, lokacin ana umra ita kuma tana yi, bata samu ganin manzon Allah ba sanda suka umra. Minti nawa ake yi? Ba ta naƙudi. Minti nawa ake yin umra? Awa 1, awa 2. Yanzu ne da mutane suka yi yawa mana ake yin awa 1 nan. Daɗin ɗakin Kaban cal, sai kai ta gudu abunka, yanzu yanzu ka gama. Ba wani kewaye kewaye, ba na sama ake bi ba, na ƙasan ma ba mutane. Dab da ɗakin Kaban za ka yi kayanka. In mutum 100,000 ne, me zai da me kawo damuwa, me zai kawo ma? Wa qad hallan nasu wala mahalul, gashi mutane sun fita sun koma aikin su, sun shiga kayan gari, ni ko ban da wannan daman, sun yi dawafin ɗakin Ka'aba ban ba. Wannan su ya sabun alhaji, gashi kuma gobe yau kuma gashi za a fita aikin haji ma ni ba zan je ba. Ta zaci kenan aikin haji ma za a haramta mata. Mafhum? Fa qala, yace manzo Allah yace, inna hadha amrun, wannan jinin da kai ba laifin ki bane, amrun katabahu Allahu ala banati adama ne. Duk yar ya mace, yar Adam, Allah ya wajabta sai ta yi jini. Fakstasili, saboda haka je ki wanka, summa ahilli bil hajji, ki je ki niyan aikin haji. Wannan wankan da Ummul Aisha ta yi ba wankan janaba bane, ba wankan jinin al'ada bane, wanka ne na tafiya aikin haji. Don jini bai yanke ba a umurci mutum ya yi wanka? Inda ya yanke, me zai hana ta yi dawafi? Za ta yi, amma yanzu jinin bai yanke ba, amma an ce ki je ki wanka. Ce kar ka zaci cewa wankan nan na jini ne, wanka ne na tafiya aikin haji. Tunda shi aikin haji yanzu abin da ya rage kanta, babu wani abu da za a hana wa mutum mai jini da zai yi. Za a je a zauna a tsaya Arafa. Arafa baya bukatan sai an yi tsarki. Summa ahilli bil hajji fa fa'altu ko fa fa'alat wa waqafat al mawqifa mawaqifa, taje duk inda za a tsaya ta tsaya, hatta idza zahurat, sanda ta yi tsarki, dafat bil baiti. Kun gani, da ta gama jini ya yanke, ta zo ta yi dawafinta, ta biya, ta yi Safa da Marwa. Summa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad ahlalti min hajjiki wa umratiki jami'an. To yanzu kan ke ma kin fita duka, kin gama aikin haji, kin gama aikin umra. Fa qala, ya rasulullahi, inni ajidu fi nafsi anni lam aduf bil baiti hina hajajtu. Sai ya rasulullahi, akwai matsala har yanzu, ina dawafi nan aikin haji, wancan ina umra ne. Wato mutafaqqiha ce kenan ko? Ha, inda kai ne ina ruwanka, ba sai ka ci bulus ba. Ita tana sane da cewa idan fa an bar wa'annan abubuwan, su Ummu Salama suna nan sun san fiku fiddini. Wata ran sai an koma ana hira, sai ya ce ke da ma baka yi kaza ba. To wannan kuma damuwa ne gunta. Na'am, mata mutane ne yayi. To me ya faru yanzu? Qala, manzo Allah ya ce, fashab biha ya Abdurrahman fa'amirha min at-tanimi, ka je ka ɗauki niyan umra da ita. Wato gana dai ta wuce, dai ta yi umra. Wa zalika lailatul hasba, wannan duka an yi ne a daren da ake jifa, wato daren an yi sallah kenan, daren kashe gari sallah, daren bayan sallah kenan. Ya za a ce an yi sallah yau, ƙarshen yinin yau din ne, daren me kenan? Daren ayyamu tashrik sani, haka ne? Nace wannan an yi shi ne wato yinin sallah, daren bayan an yi sallah da wato yini mabiyin sallah aka yi wannan. Allah sa kun gane da me nake so in faɗa. Akwai babi kusa ko babu? Babu. Ya salam. Sai kira ne babin mai yana da nisa gaske, mu kwana nan insha Allah ta'ala. Barakallahu fikum. Ai kira ne yana da nisa tsakanin mu. Na? Iya da alaƙa da na baya? Amma ba karo ko? Ba wani hadisan duk suna da alaƙa da juna. Duka maganan abin nan ne, hajji ne. Za mu iya ajiyewa nan ne. Da yake yau mun ɗan surka maganganun tarihi ne ciki, yasa ba wai zallan karatu ne sai tafi. Barakallahu lakum ala husnil istima' wa nas'alullaha azza wa jalla an yarzuqana al-fahma wal fiqha fi ad-din wa an yaj'alana tabi'ina la mubtadi'in wa an yaj'alana muttabi'ina la mubtadi'in wal mu'tasina ya arhamar rahimin. Akwai mai aurarwa? Yaushe? Masallacin Juma'an tashan nan? Nan za a daura wani bayan Juma'a? Masallacin Abu Sama? Allah ya kawo mana sauƙin abinci.
Allah kawo mana sauƙi abinci. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.